Mu a nan jihar Kano, noma ba iya harka ba ce ta neman arziki, way of life ne, harka hanya ce ta rayuwa baki ɗayan mu.
Aikinmu shine shuka bishiyu. Amma abin da muka fahimta cikin wannan aikin shine bishiya ba za ta shuku ita kaɗai ta girma ita kaɗai ba tare da an samu al'ummar da suke kula da ita ba.
Muna aiki between climate resilience, wato yanda al'umma za ta inganta kanta akan matsaloli da ke zuwa da climate change.
Duba da yadda iri ɗan ƙirƙira wanda ake ce masa irin Bature yake mamaye kasuwannin irrai na duniya, musamman a nan ƙasashen Afirka da suke tasowa, wanda hakan babbar barazana ce ga al'umma da kuma ƙasar noma. Wannan dai iri ana kiransa irin Bature domin kuwa ana amfani ne da kimiyya da fasaha domin samar da shi, wanda a taƙaice ake kiransa GMOs, wato Genetically Modified Organisms. Hakan ta sa ƙungiyoyi masu rajin kare muhalli da lafiyar ƙasa da ke nan Najeriya suka shirya taron wayar da kan manoma da kuma koya musu fasahar takin gargajiya da maganin kashe ƙwari na gargajiya domin kaucewa waɗancan sinadarai da Bature ke samarwa da kuma iri da ke gurɓata ƙasar noma da lafiyar jikin al'umma. Ƙungiyar SOGE Africa tare da ƙungiyar Health of Mother Earth Foundation (HOMEF) su suka shirya taron wayar da kan manoma da kuma koya musu yadda ake haɗa takin gargajiya da maganin kashe ƙwari za su rinƙa amfani da shi a gonakinsu don su kaucewa amfani da chemical da Bature ke samarwa da kuma iri na Bature wanda ake kiransa GMO. Fatima Malam Ibrahim ita ce manaja ta shirye-shirye a ƙungiyar ta SOGE Africa, ta yi bayani akan dalilin shirya taron.
Muna aiki between climate resilience, wato yanda al'umma za ta inganta kanta akan matsaloli da ke zuwa da climate change, sannan akan climate media, shine reporting kenan, labarai da suka shafi climate change. Sannan muna aiki akan policy, wato shine dokoki da suke affecting ɗin climate change, not just a Nigeria but a faɗin ƙasar duniya gaba ɗaya. Muna aiki da community sosai, kuma mun san effect ɗin da GMO take having akan banda rayukanmu but shi soil ɗin da kanta. So the idea behind this is a faɗakar akan me effects ɗin GMOs ɗin nan, so that abin choice ne, you can decide, zaɓi ne, za ka iya choosing kai amfani da shi or not, but this choice should be defined by ka san me effects ɗin shi akan community ɗin, me effect ɗin akan soil, sannan akan abinci da shuka gaba ɗaya da muke da shi a Nigeria.
Wato kamar illa kenan da yake yi wa ita ƙasa da kuma su kansu ɗan adam.
Eh, haka ne. So akan illan shi, sannan kuma pesticides ɗin, muna son mu ga abubuwan da muke da shi yau da kullum a gida za mu iya haɗa shi mu kora ƙwari kuma ta ƙara wa abinci da shuka inganci. So wannan shine makasudin da ya sa muka kawo wannan taro in partnership with partners ɗinmu HOMEF, shine Home of Mother Earth Foundation.
Maganar policy, wato dokoki misali, me kuke akan haka, musamman dangane da wannan batu na amfani da takin gargajiya da kuma maganin ƙwari na gargajiya?
A cikin ayyukanmu akan dokoki, muna da campaigns da muke yi, muna kuma da kamar trainings da muke yi, sannan kuma kamar policy advocacy kamar wannan. Yanzu a cikin tsarin wannan taro akwai engagement da za a yi tare da government agencies, civil society organization da kuma farmers akan policies da ya kamata gwamnati ta tsara da zai kare soils ɗinmu, da zai kare kuma manomanmu da abincinmu na ƙasa gabaki ɗaya. Kuma a cikin muna propagating for other policies, kamar akwai wanda muke akan 10 conserve 10% policy, shine wannan ƙa'ida ce ko doka da muke son a tsara da zai sa kowane ƙasa a Najeriya ko kowane jiha a Najeriya za ta keɓe 10% na landmass ɗinta for conservation purposes.
Wato za a yi tattalin wasu irin kamar irrai kenan da sauransu.
Eh, 10% na landmass a ce wai Eh, kaso 10 cikin 100.
Kaso 10 kenan. Na ƙasa.
Eh, a ce an keɓe shi specifically akan raya shuka, wanda ba za a taɓa shi ba, ba za a yanka ba, kuma ba za a yi building akan shi ba.
Na'am. Yanzu kamar wannan horon da aka yi, kamar mutum nawa ne suka amfana da wannan taro da ko wannan horo da kuka bayar?
Mutane 50 ne, kuma kaso 60% Kaso 60 mata, kaso 40 maza. That's 30 females and 40 males.
Su matan manoma ne?
Eh, dukansu manoma ne a ƙasan Kumbo a cikin Gabasawa da ke cikin Kano.
Gabasawa.
Joyce Brown, wadda ita ce shugabar ƙungiyar HOMEF, wato Health of Mother Earth Foundation, da suka zo daga jihar Edo, ita ma ta yi bayani akan yadda suke ƙoƙari gurin wayar da kan manoma akan matsalolin da wannan iri na GMO yake haifarwa ga lafiya da kuma gonaki. Sunana Joyce Brown, daraktar gudanarwa ta ƙungiyar HOMEF masu aiki akan wayar da kan manoma akan illar iri na GMOs. Na yi farin ciki sosai da muka haɗa masu ruwa da tsaki akan harkokin muhalli da suka fito daga ma'aikatu daban-daban, ma'aikatun gwamnati da kuma ƙungiyoyin sa-kai da sauran al'umma kamar manoma. Wannan babban farin ciki ne da muke yi don ganin mun samar da wayarwa ko faɗakarwa akan yadda za a san iri na GMO da kuma sanin illolinsu, sannan kuma manoma su guje wa amfani da su a gonakinsu, wanda abu ne mai matuƙar takaici da in ka kalli yadda wannan iri yake cika kasuwanni, kuma wasu kamfanoni suke ƙoƙarin tallata shi su kawo shi ga manoman don mallake duniya da kuma samar da abinci mara inganci da kuma ɓata ƙasar gona. Abu ne mai kyau da muka haɗa waɗannan mutane a yau, kuma muna fatan za su yi aiki tuƙuru don ganin an cimma nasarar da ake da ita akan wannan shiri da kuma wannan faɗakarwa da muke yi. Wasu daga cikin manoman da suka halarci taron sun bayyana farin cikinsu tare kuma da yin fatan samar da iri mai nagarta ɗan gargajiya wanda ake amfani da shi don kaucewa matsalolin sauyin yanayi.
A mutum kaga illar tashi ta fi amfanin nashi yawa.
Gaskiya ne, kuma shi ma wannan amfanin da kuke tunanin na cewa ba za a sai maganin fisa ba, wato wani abu ne wanda ake cewa wai an baka da hannun hagu an karɓe da hannun dama.
Kawo mana irin da mu mutanen karkara, a karkara muke. Yawanci idan aka ce ma wannan irin mun rasa shi, to wani lokacin da damunar za ta zo ka shuka, to baka da kuɗi da za ka koma kasuwa ka je ka siyo. Saboda haka muna kira gwamnati ta taimaka ta kawo mana irin da ya zo, to ya zo, in kana da kuɗi za ka je ka siyo, in ma baka da kuɗi za ka iya amfani da wannan naka na baya don kai gyaran gaba.
To baya ga wancan taro da aka gudanar a garin Kumbo da ke ƙaramar hukumar Gabasawa a jihar Kano, kuma ƙungiyoyin guda biyu sun yi taron ganawa da masu ruwa tsaki akan harkar noma a jihar Kano da kuma kula da sauyin yanayi. A yayin taron, jagora ƙungiyar South Africa, Nasrin Al-Amin, ta yi ƙarin haske game da manufar shirya wannan taro.
Aikinmu shine shuka bishiyu, amma abin da muka fahimta cikin wannan aikin shine bishiya ba za ta shuku ita kaɗai ta girma ita kaɗai ba tare da an samu al'ummar da suke kula da ita ba. So bisa wannan tunanin ne ya sa ba kawai shuka bishiya muke ba, mun yi ƙoƙari da mun nemi al'ummar da suke wannan zangon, mun same su kuma mun yi training ɗinsu akan ya za su yi ba wai kawai su kula da bishiyu a cikin wannan jejin ba, a'a, su yi amfani da jejin kanshi gurin yin noma da zai sa lafiyar ƙasar ta daɗu kuma ita kanta bishiyar ta fita. To shine dai abin da muka yi ƙoƙari mu yi. An kuma yin haka ya sa mun ɗauki ma'aikata aiki a wannan al'ummar, mun yi training ɗinsu, kuma mata da yawa manoma wanda da ba su da, suna nomar amma ko ta 'ya'yansu ne ko ta mazajensu, to wannan filin da muke bayarwa na jejin da muke aiki ya sa muna kiransu mu ce su zo su yi amfani da wannan gurin wajen noma. So wanda ba shi da guri yanzu kuma ya zo ya samu yana noma, kaga na farko zai samu abincin da zai ci kuma zai samu kuɗin da zai kashe in ya siyar da wannan kayan aikin gonan nasa.
To kuna ƙoƙari ku kauce wa shi wannan iri na bature ɗin da ake cewa GMO a ƙoƙarin da kuke na irin wannan shuke-shuke?
Eh, ƙwarai, saboda daga ƙarshe yawancin maganganun da muka yi a nan, na farko dai mun kamar mun yi fahimta cewa shi wannan Irin na bature yana da abin bada sha'awa, ma'ana aka shuka shi zaka gan shi ya fito bulbul, ya girma, ya fi saurin fitowa, ya fi ma sauƙin shukawa. To amma wannan saurin da sauƙin da kuma kyan shine yake jan mutane. Amma in ka duba zaka ga bai fi namu daɗi ba gurin zaƙi da garɗi, kuma gurin amfanin jiki bai fi namu lafiya ba. Sannan gurin kanshi, ka san shi ita kanta gonar da shi kanshi ƙasar, ai lafiyarsa ce take sa abinci ya fito har yayi kyau, mu ma ya bamu lafiya. To sai kaga kuma yana kashe ƙasa. So abin da zai kashe ƙasa, kaga mu ma zai kashe mana lafiyar mu. So shine dai kawai. To abin da muke muna faɗakarwa ne akan tabbas shi irin baturen zaka gan shi kaga ya burge ka, in a supermarket ne ka je zaka ga yana da kyau. To amma wannan burgewar da kyan da sauƙin shukar, shin shi zamu bi ko zamu duba ne mu ga a'a, wannan fa yana kashe ƙasa, yana rage mana garkuwar jiki, kuma bai ma kai, yana saurin lalacewa ma, ba kamar namu ba. Akwai abu namu da zaka ga ka bar shi kawai iskar Allah za ta sa shi sati 1, sati 2. Shi wannan kwana 1, kwana 2 ma ya lalace, ka yi asarar kuɗin ka. So ba kamar da ba za ka je kasuwa ka siyo kayan miya, kayan abinci, ka bar su a gida su sati 2, sati 3, kawai iska tana dukan shi, ba haka ba ne. So muna kawai faɗakarwa ne akan cewa duk abubuwan nan gashi su muna gani, amma ya kamata mu fahimta akwai ƙasashen da suka amsi wa'annan ire-iren shekaru 10, shekaru 15, duk sun gama amfani da su, sun ga cewa bai amfana musu da komai ba. Gurin noman ba sa samun fiye da yadda suke tunani, gurin lafiyar kuma sun yi research based on cewa akan dai gashi mutum ya shekara 10 yana amfani da abu, kaga in ka koma kai wani duba zaka ga yayi maka amfani ko bai maka ba. So tunda har akwai ƙasashe da manoma a wasu ƙasashen da suka yi shekaru fiye da namu suna amfani da abubuwan nan kuma suka ga bai musu amfani ba, kaga mu ba shi da amfanin mu kuma mu zo yanzu mu ci gaba da amfani. Kamar magani ne a ce na ciwon kai, wasu sun yi shekara 10 suna amfani da shi ba sun ga baya musu, mu kuma duk da mun san baya musu nan mu ce to bari a ringa kawo mana kasuwanninmu da asibitocinmu, mu kuma muna sha bayan mun san ba zai mana komai ba, to ai kaga ba shi da amfani.
Daga cikin jami'an gwamnati da suka halarci taron akwai kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano, Dr. Dahiru Hashim, ya bayyana yadda jihar Kano take ƙoƙari wurin kaucewa iri na GMO da kuma samar da iri mai nagarta da zai dace da yanayi domin kare lafiyar al'ummar jihar Kano.
Da farko dai muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan taro, kuma muna yabawa su kansu organizers ɗin wanda suka haɗa wannan taron duba da irin muhimmancinsa. Gaskiya ne mun yi magana cewa mu a nan jihar Kano noma ba iya harka ba ce ta neman arziki, way of life ne, harka hanya ce ta rayuwa baki ɗayan mu a nan. Kuma wannan abu ne mai kyau, musamman yanda na fahimci cewa an yi training ɗin manoma akan noma da yake jurewa sauyin yanayi, ya zama cewa kuma noma ne da za a yi shi a hanya mai ɗorewa ba tare da an illatar da muhalli ba. A kullum kiran da muke yi kenan ga al'umma, musamman manoma, duba da irin yanda noma yake tasiri wajen ta'azzara matsaloli na sauyin yanayi, duba da yanda ake cire itatuwa ko kuma ake amfani da irin abubuwa masu chemicals daga iri ɗin zuwa taki da ake sakawa da makamantansu, wanda a duk sanda aka yi ruwa aka samu run of water yakan shiga water bodies, wato magudanan ruwa, har ya zama ya kashe halittu da dama, kuma akwai illoli da yake yi ga lafiya ta ɗan adam ita kanta. So wannan na ji daɗi yanda ake ƙoƙari a ɗabbaka amfani da ainihin iri da muke da shi, ba wanda ya zama an yi modifying ɗinsa ba, abin da ake ce ma GMO. Muna da tabbacin cewa wannan zai taimaka matuƙa wajen inganta lafiya ta ɗan adam da ma ta muhallin baki ɗaya. Wannan abun farin ciki ne sosai, kuma kamar yadda na jaddada, gwamnatin jihar Kano na shirye sosai don ganin cewa ta ba da dukkan wata gudunmawa ga irin ƙungiyoyin sa kai da kuma tabbatar da cewa wajen ƙudure-ƙudure da gwamnati take kawowa ta yi taking irin waɗannan abubuwan into consideration. Na ba da misali na climate change policy, wato wani kundi da muka yi akan sauyin yanayi, na yanda muka yi capturing irin waɗannan abubuwan a ciki don ganin cewa an samar da yanayi mai kyau a jihar Kano.
A.
A yayin taron dai an gargaɗi manoma da su kaucewa amfani da iri na GMOs domin kare lafiyar ƙasar gonarsu da kuma ci gaba da amfani da iri ɗan gargajiya da kuma taki na gida da maganin kashe ƙwari na gargajiya da aka koya musu. Wanda hakan zai sa su adana kuɗaɗe da kuma kaucewa matsalolin sauyin yanayi da ma lafiyar gonakinsu da al'ummar da suke siyarwa da kayayyakin abincin idan suka noma. Don haka dukkanin manoma sai a kiyaye, a rinƙa amfani da iri ɗan gargajiya da kuma kaucewa iri na GMOs don kiyaye lafiyar al'umma. Gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne.